Ɗaya abin ne ka sa shi abu.
A wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Sharaɗa Turba. Insha Allah za mu ɗaura aya ta 267 a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء، والله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم.
Kai ya aka haka? Akwai rashin wannan logo ba da matsala.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan ayoyi, aya ta 267 da ta 268, yana kira ga muminai ta bayan kiransu da ya yi kuma sai ya ba su umarni. Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani waɗanda kuka yi imani da Allah da manzanninsa da littattafansa da ranar lahira, an fi ga umarnin nan, ku ciyar min tayyibati ma kasabtum, daga daɗaɗa na halal, ma kasabtum, abin da kuka nema ta hanyar kasuwanci ko kuka nema ta hanyar wata sana'a, nema na halal, ku ciyar daga wannan abin da Allah ta'ala ya azarta ku da shi ta hanyar nema na halal. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, sannan ku ciyar daga abin da muka fitar da shi gare ku na daga ƙasa. Wala tayammamul khabitha minhu, kada ku nufi ciyar da lalatacce daga cikin abin da kuke ciyarwa. Tunfiquna walastum bi'akhidina, tunfiquna walastum bi'akhidhihi, a halin da kuke ciyar da shi ku kanku da za a baku ba za ku karɓe shi ba, illa an tughmidu fi, sai dai idan kun rinsa ido cikin karɓarsa ko kuma kun yi rangwame. Wa alamu, ku sani, annallaha ghaniyun hamid, Allah subhanahu wata'ala mawadaci ne dangane da ciyarwa, hamid kuma abin yabo. To a cikin wannan ayar Allah ta'ala ya kira muminai kamar yadda ya gabata. Abdullahi bin Umar ko kuma Abdullahi bin Mas'ud yana cewa duk inda Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, to ku saurara, amma dai umarni zai ba ku to sai ku, ko kuma hana ku wani abu zai sai ku hannu. In kuka ji an yi wannan kiran, ku saurara ku ji me zai biyo baya. To a nan gurin ga irin wannan kiran: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Da muka saurara sai muka ga umarni ne. Allah ta'ala ya ce an fi ku ciyar. Kaga umarni ne, al'amru bil infaq. Allah ta'ala yana umartar bayansa muminai bin nafaqa, da su ciyar. Wannan ciyarwar da za su ciyar ne daga abin da yake nema na halal, shine min tayyibati ma kasabtum, daga halal na abin da kuka nema da hannunku. Wannan shine daɗaɗan abubuwa wanda Allah ta'ala ya yassara kuka same su daga makasib, irin sana'a da kuma neman na kai da kuke yi, to ku ciyar daga wannan. Wannan yana daidai da ma'ana ta inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah ta'ala mai tsarki ne, sannan kuma baya karɓa sai mai tsarki. Saboda haka ciyarwa wacce Allah ta'ala ya yi umarni da ita, Dukiya ta haram ne Allah baya karɓa. Shi yasa ya ce anfiqu, amma daga me za ku ciyar? Min tayyibati, daga halal na ma kasabtum, abin da kuka nema. Sannan nassin sunna ya tabbata cewa yana daga mafi daɗin abin da za ku ci shine ku ci daga abin da kuka nema na halal. Sannan kuma ya ce wa auladukum min kasabikum, ƴaƴayenku da kuka samu su ma neman ku. Da wannan ne malamai suke halatta uba ya ci dukiyar ɗa, babu wata matsala, tunda su ma ƴaƴan suna cikin tayyibati ma kasabtum, su kansu ƴaƴan. Shine wa auladukum min kasabikum, ƴaƴan kuma daga neman ku ne. Kamar yadda wani nassi kuma ya ƙara gwada kai ɗa, anta wa maluka li abika, da kai ɗa da dukiyarka da kai ɗa ka mallaka duk na babanka ne, saboda kai ma mallakar babanka ne, dukiyarka ma mallakar babanka ce. Saboda haka ɗa neman babansa. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa kulu washrabu, sannan ku ci ku sha. Sannan a yadda yake ce al'ana bashi ruhunna, sai ce wa butagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta gare ku na 'ya'ya, ku nema. Saboda haka 'ya'ya neman iyaye ne. Saboda haka Allah ta'ala sai ya ce ku ciyar daga daɗaɗa na halal na abin da kuka nema. Sannan wa mimma akhrajna lakum, wannan ma'quf ne akan anfiqu. Kamar yadda kuka ciyar daga halal wacce kuka nema, to haka nan ma ku ciyar daga abin da muka tsirar muku daga ƙasa. To kamar yadda Allah ta'ala ya yi baiwa akan ku mu'minai ta hanyar sauƙaƙa muku samun arziki, shine ya yi baiwa gare ku. Idan kaga ka je ka nema ka samu, ai baka fita neman ba sai da ka samu lafiya. Allah ne ya mai baiwa da lafiya. Sannan neman kuma da ka samu, Allah ne ya sauƙaƙe maka wannan samun, ya kawo maka rabo ka samu. Saboda haka yadda ya sauƙaƙe muku, ya yi muku baiwa har kuka fita kuka nema kuka samu, to kuma ku ciyar daga wannan abin da kuka samu ɗin, tunda Allah ne ya sare muku, sai ku ciyar don godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ku ciyar don ku bayar da wani sashin haƙƙoƙa ga 'yan uwanku. Idan ku kuka riƙe ba ku bayar ba, sai ya zama ya kasance dukiyar tana kewayawa ne a tsakanin masu shi kawai. Ba kwa bayar da haƙƙi na almasaki, ba kwa bayar da haƙƙi na alyatama, ba kwa bayar da haƙƙi na Ibnu sabil, ɗan tafarki, ba kwa bayar da haƙƙi na zawul qurba, ɗan uwa na jini. Shi yasa idan Allah ya huwace maka lafiya, ya huwace maka basira, ya huwace maka hikima, ya huwace maka hankali, ya huwace maka dabara ta ka fita ka nema, ko kuma fita ka nema ka samu, to yadda ya maka baiwa, to ya umarce ka ka ciyar don ka yi godiya ga wannan abin da ya huwace maka ka samu. Sannan bayan wannan sai Allah ta'ala ya ce wala tayammamul khabitha minhu. Wannan abin da za ku ciyar din na daga dukiyoyi, ai wala tayammamu wala taqsu. Saboda haka ma'anar wannan wala tayammamu wala taqsu, a cikin wannan ciyarwar wacce za ku yi ta daga dukiya ta halal, wacce ku ciyar da wacce kuke so. Wala tayammamul khabitha minhu, ai minhu, daga wannan abin da Allah ya azurta ku da shi. Idan kuka tashi ciyarwar, kar ku duba al-khabith. Kalimatul khabith ana amfani da ita ne a lugha abin da yake arradi, mara kyau, abin da yake dan dagwa-dagwa, abin da yake wato lalatacce, lalatacce, abin da yake misali a ce fasa gurbi, abin da yake jirkitacce, ya jirkita, ya lalace. To kar ku nufi gurin bayarwar, kar ku nufi irin wannan, wanda irin wannan wanda kuke bayarwar shi wannan alkhabith din wanda yake mummunan mara kyan, tunfiquna, kuna ciyar da shi, walastum bi akhidhihi, Ku kuma ba masu karɓarsa ba ne da za a ba ku. Da za a ba ku shi kuma ba za ku karɓa ba. Irin wannan wanda in an ba ku ba za ku karɓa ba, illa an tugu mai rufi, sai dai in kun rinsa ido. Duk abin da aka ce za a rinsa ido, ihmadul ayn kinaya ce na munin abu. Abin da za a ce in fa ba rinsa ido kai ba, ka kau da kai, ba za ka iya karɓa ba. To kar ku ciyar da irin wannan wanda kuma sai kun rinsa ido za ku karɓe shi. Wannan kuma yana daidai da ma'anar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu nagarta ba har sai kun ciyar da dukiya wacce kuka fi so. Kada ku ringa ciyar da lalatacciya. Yana da ma'anar wa yut'imuna at'ama ala hubbi, a sanda ake so. Yana da ma'anar la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗayan ku abin da yake so ma kansa, ya so wa ɗan uwansa. Kaga idan ya zamana wanda za ka ciyar ba irin wanda kake so wa kanka ba ne, to ba irinsa ake so ka ciyar ba. Ana so ka dinga ciyar da wanda yake kai ma kana son wani. To daga cikin malaman tafsir suka ce sababin saukar wannan, wasu mutane ne daga Ansar, sai su zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin ustuwana, irin wannan ustuwana, wannan dirkar, wannan ustuwana, a tsakanin nan sai su zo da irin tankar dabino. Wannan tankar dabino sai su ɗan rarataye ta, su ɗan rarataye ta a nan a tsakanin ustuwana. Suna rataye ta ne saboda Ahlus sufa, wanda suka tsare kansu a masallaci, tanadin kansu suka yi don fita jihadi, tanadin kansu suka yi don da'a ma Allah subhanahu wata'ala. To su wa'annan mutanen wanda ba sa tafiya sasaikun ƙasa don neman na kansu, sun tsare kansu don Allah, sai suke cira daga wannan dabino. Wa'annan ansar ɗin da suke kawo sadaka sai su ciro tankar dabino wanda ba 'ya'ya masu kyau a jikinta, su haɗa ta da masu 'ya'ya masu kyau don a ga yawanta. Sai kaga an ciri wata tankar da 'ya'ya, wata kuma an cire ta, ashe sosuwa ce kawai, babu 'ya'ya. Sai Allah ta'ala ya saukar da wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi. Kar ku riƙa ciyar da mara kyau, al-khabith. Wani lokacin kuma kalma ta khabith takan zo a matsayin mustaqbal, abin da yake datti, abin da yake na haramu. To amma a nan ta zo da lafazin abin da yake lalatacce, abin da yake mara kyau, abin da yake kaskantacce, abin da yake kamar idan rababbe, idan aka tara albasa ko aka tara tumatir, to idan aka fitar da gwalagwaji shine alkhabith. Gwalagwaji shine wala tayammamul khabitha minhu. A irin kayan gwari zaka iya kiran alkhabith a nan gwalagwaji. Kada ku nufi ciyar da gwalagwaji. Walastum bi akhidhihi tunfiquna, ku dinga ciyar da shi, ku dinga ciyar da shi. Walastum bi akhidhihi, kuma da za a ba ku gwalagwajin ba za ku karɓa ba, illa an tugu mai dufi, sai dai kun rinsa ido a cikinsa, sannan za ku karɓa. To duk sanda za a ciyar, ana da buƙatar mutum ya ciyar da wanda yake mai kyau, wanda yake mai kyau. To sannan Allah ta'ala ya ce a wa'alamu, ku sani ya ku mu'minai, annallaha ghaniyun hamid. Allah ta'ala mawadaci ne ga barin, mawadaci ne ga barin sadakokinku. Amfanin sadakar da amfanin ayyukanku a'idun ilaikum, yana dawowa ne zuwa gare ku, baya amfanar Allah da komai. Tare kuma da wannan, Allah ta'ala hamid, abin yabo ne akan abin da yake umarta ku da shi na daga umarni da yake baku. Sannan kuma wato abin yabo ne, saboda haka wajibi ne a kanku ku yabe shi ta hanyar me? Ta hanyar ɗabbaka abin da ya umarce ku da shi, ko Ko ka samu abincin da shi rayuka suke rayuwa. Sannan kuma ku yi taka tsantsan, kar ku bi ta farkuna na shaitan. Shi yasa ya ce, bayan ya ce inna Allah ganiyyun hamid, sai ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. Shaitan yana muku alƙawarin talauci. Wannan kalmar ya'idu an yanke ta ne daga wa'adu. Wani lokaci akan haɗa ta da alƙawari na alkhairi, wani lokaci ana haɗa ta da alƙawari na sharri. To amma a nan gun an haɗa ta ne da alƙawari na sharri, tunda ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, shaytan yana yi muku alƙawarin talauci idan kun ciyar wai da dukiyar. Bayan kuma wannan alƙawarin da yake muku na talauci, sannan kuma wal fahsha da kuma alfasha. Abin da yake muku alƙawari, idan kun ciyar za ku talauci. Saboda haka sai ya dinga muku umarni da ku riƙe hannu, kar ku ciyar, saboda yana muku alƙawarin talauci in kun ciyar. Sannan yana tsoratar da ku da talauci, yana tsoratar da ku cewa kuma fa kuna da buƙata, idan kun ciyar ya za ku biya naku bukatun, wanda kuma wannan ba nasiha yake muku ba. Fuhushu wannan.